Kashi na shida. A inda Faruk ya ajiye key ɗin mota, ko kallon wajen Alhaji bai yi ba. Aliyu, aure nake so ka yi. Duk wani alheri da zaka mini ba zan taɓa jin daɗin shi ba kamar naga ka ajiye iyali. Ka kalle ka ba, ka kalli ƙaninka Mustapha. Ba ka ganin natsuwa a tattare da shi? Kwanan nan ya saka Kamal ɗinsa a makaranta. Aliyu, ba mota nake so ba, ba gida nake so ba, ba kuɗinka nake so ba, aure nake so ka yi. In dai farin ciki na kake nema, to aure za ka yi. Da ka daina comparing ɗina da Mustapha, kowa da ƙaddararsa. Zan yi aure idan Allah ya nufa. Haka kake faɗa duk shekara, Aliyu. So kake sai an yi auren su Abbas kafin kai ka yi aure? Menene matsalar ne? A ƙara min lokaci, zan yi aure. Al'amarinka Faruk sai addu'a, ni kan babu abin da za ka yi ka burge ni sama da aure. Da Allah nake roƙonka, idan akwai wata matsala ne da bamu sani ba ka fito ka faɗa mana. Faruk ya girgiza kai. Alhaji ya ci gaba. An nuna maka ‘yan mata cikin dangi da abokai, amma duk babu wacce ta maka. An ce ka fitar da mace kaki, so kake da girman ka mu maka auren dole ne? Faruk ya yi shiru, babu abin da zai iya faɗa. Ba za su gane matsalarsa ba, ƙila aure baya cikin ƙaddararsa. Yana fitowa daga sashen Alhaji ya wuce sashen kaka. Ita ma ɗin ya san duk kanwar ja ce, don duk abin da Alhaji ya faɗa ita ma shi za ta maimaita, amma dolensa ne ya je ya mata ta'aziyya tunda shi ne musabbabin zuwansa ƙasar. Ya so zuwa a lokacin rasuwan amma babu dama saboda aikinsa, in fact a South Africa yake lokacin da aka yi rasuwar. Kaka na kishingiɗe a kan tabarma, hannunta da mafifici tana fifita, ya tsuguna ya gaishe ta. Faruku ne? Kai ne a gidan namu? Sannu da zuwa. Ina Sahala take ta ɗauko maka kujera a ciki? Sahala! Ta kwala mata kira amma shiru. Haka nake fama da ita fa, yanzu haka kallo ta je yi a ɗakin Rabi'atu. Ta ɗan tashi ta zauna tare da miƙa masa mafificin hannunta. Gaskiya rasuwan ‘ya'yanta biyu ya taɓa Hajiya Kaka. Gaba ɗaya ta rame masa compared to wancan zuwan nasa da ya ganta. Na ce ko za ka zauna a tabarma kafin Sahala ta zo? Ya girgiza kai, bai saba zama a ƙasa haka ba. Yana mamakin yadda mutane ke iya zama a ƙasa har su harɗe ƙafafunsu. Shi idan ka ga ya zauna a ƙasa to sallah ne. Hajiya, yaya haƙuri? Umaru da Bintu sun tafi saura ni. An ce Umaru da shahada a bakinsa ya cika. Kaga kuwa ya huta. Allah ya yi musu gafara. Faruk ya amsa da amin. Yanzu Faruku, kai kenan haka zaka ci gaba da zama babu aure? Ko dai Sahala, ya haka? Wallahi sai dai a yi asaran abinci a gidan nan. Haka kawai ku maida ni ‘yar iska. Wallahi sai an yi meeting a gidan nan yau yau ɗin nan, babu ‘yar iskan da zan sake yi wa aiki. Sahala na tafe niki-niki da ƙatuwar tukunya a kanta, ta yi wani ƙaton gammo da gyalenta. FK da kaka suka zuba mata ido. Tana zuwa tsakiyarsu ta ce, "Kaka, don Allah taya ni na sauke wannan tukunyar." Kaka ta miƙe da sauri ta kama mata suka sauke tukunya. Kaka na buɗe marufin tukunyar, tururi ya baza wajen. Menene wannan, Sahala?
Ba mama bace za ta maida ni taɓaɓɓiya. Na dawo daga wajen registration ɗin JAMB da uban yunwa, wai abinci ya ƙare. Ta ce na je na dafa mana kuskus guda biyu ni da su Abbas da su Hanifa don su ma ba su ci abincin ba. Shi ne fa na ga ta ɗaura ruwan kayan miya a wuta yana tafasa. Da farko da na zuba ledan kuskus biyu a ciki sai na ga yayi ruwa. Shi ne na shiga store na ɗauko biyu na ƙara a kai, shi ma kuskus ɗin kamar magani ya ƙi shanye ruwan. Ni kuma sai na ɗauko ledan taliya guda uku na juye a kai. To wai yanzu ta ce sai dai ni na cinye abin da na dafa, kuma za ta faɗa wa Alhaji na mata almubazzaranci da abinci. Wallahi ta faɗa ɗin, ni ma zan faɗi abubuwan da take mini, ai na jima ina tara ta.
Faruk ya yi murmushin gefen baki. Yarinyar nan ba ran da zai shigo gidan nan bata saka shi dariya ba. Idan za ta fara comedy za ta yi kasuwa. Ga dai gwatan taliya da kuskus yana kallon kaka da Sahala, su ma suna kallon shi. To yanzu Sahala, da kika cicciɓo shi kika kawo nan, ya kike so a yi da shi?
Cewa ta idan ban ɗauke daga kicin ɗinta ba za ta min wanka da shi.
To shiga ciki ki kawo min cokali na taɓa na ji ko zan iya ci. Da kakan da Sahalan duk san makal. Kaka ta taɓa abincin ta ce, "Amma Sahala, wannan abincin ai ba zai ciwu ba. Taliyar fa bata dahu ba." Sahala ta karɓi cokalin ta ɗebo abincin ta kai baki. Shi ba kunu ba, shi ba gwate ba, gashi nan dai. Yanzu ya za a yi da abincin nan? Ke ma Sahala baki kyauta ba.
To kaka, sai kin faɗa a gaban shi ne salon ya je ya gaya wa Yaya Yusuf. Kawai bari je na samu baba mai gadi na ce ya nemo mana almajirai yau za su ci kus taliye. Uncle Ai, Uncle FK, sunan abincin ya yi kama da abincin 'yan Paris ko?
Hajiya, bari in shiga na gaishe da mutanen gida. Ya yi maganar yana ajiye mata kuɗi damin 1,000. To Faruku, Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka auri kwanan nan.
Kaka, ya auri kuma sai ka ce mace? Yo tun da ya ƙi neman auren ba sai na masa addu'ar Allah ya sa mace ta auro shi ba.
Shi kam tuni ya bar barandar ya wuce sashen matan gidan. Kowace mata sai da ya shiga ya yi mata gaisuwa. Mama ko kallon kirki bata masa ba, tana ta faman yi wa yaranta masifa akan abin da Sahala ta yi. Wai ya aka yi suka bari ma Sahala ta buɗe sto har ta ɗauko mata kayan abinci? A wajen Anti Rafi'a ne ma ya ɗan jima suka ɗan taɓa hira. Duk maganar dai bai wuce yaushe zai yi aure ba. Sai kuma maganar Sayyida da suka yi. Ta rabu da mijinta amma ta ki dawowa gida Najeriya. Anti Rafi'a ta masa nasiha akan ya lallashi Sayyida ta dawo gida don Alhaji baya jin daɗin zamanta a America. Ya mata alƙawarin zai yi wa Sayyida magana, duk da kuwa ya san taurin kan ƙanwar tasa. Shi kuma gashi mutum ne da baya iya shiga harkar mutane, balle har ya takura musu bisa ra'ayinsu. Lokacin da ya fito compound ɗin gidan ya ga jerin almajirai na shigowa gidan. Tausayinsu ya kama shi, yau lallai za su ci abin da zai rikita musu ciki. Da wannan ne ma ya fara tambayar kansa, wai har yanzu a ƙasar Hausa ana almajiranci? A bar yaro ya dinga garari a titi neman abinci yana cin leftovers daga ko'ina? Gaskiya Allah ke kiyaye yaran nan, if not da yawansu da sun mutu ta hanyar food poisoning. Yana fata wata rana za a samu canji, kowane ɗa zai zauna gaban iyayensa ya yi karatu. Shi shaida ne na illar rashin kulawar iyaye a kan 'ya'yansu, musamman idan suna shekarun ƙuruciyarsu. Shi ga shi a gaban iyayensa ya taso, amma rashin kulawarsu, sakacinsu ya haddasa masa damage ɗin da har yanzu yana fama da shi kuma bai san ranar samun sauƙinsa ba. Lokacin da aka yaye Hasina, Mami ta ba da riƙonta ga yayarta da ke London, ta focusing hankalinta akan karatunta. Thinking that sai ta gama za ta sake haihuwa, kwatsam sai ga cikinsa. Tunda aka haife shi yake ƙarƙashin masu aiki, in fact an ce ko nono bai fi na wata 2 ta bashi ba ya koma shan madara. Zai iya kwana 2 3 bai yi magana da iyayensa ba sama da good morning da kuma good night. And all of a sudden aka kawo Julius. Matsalar Sayyida ma baya rasa nasaba da rashin kulawar iyaye. Bayan rabuwar auren Mami da Dad ɗinsu, kulawarta sai ya koma hannun babysitters da kuma gidan maƙotansu Turawa. Mami tana yin digiri ɗinta na uku, ga kuma rabuwar nasu ya taɓa ta. Dad ya dawo Najeriya da zama gaba ɗaya, su kuma suka maƙale a ƙasashe daban-daban. Shi yanzu yana France, Hasina da mijinta suna London, Sayyida kuma tana America. Idan ya zo Najeriya ma, gidan nasu ba a haɗe yake ba. Bai taɓa tunanin Dad zai iya ajiye mata har huɗu ba. But then abubuwa da dama sun canja da shi bayan an bashi sarautan Uban Doma. Sarautan ne ya sa shi ƙara aure ko kuma dama ra'ayinsa ne, bai san amsar ba, bai kuma san ya ake ji idan an yi aure ba. Balle har ya yi tunanin wasu mazan ba za su iya rayuwa da mace ɗaya ba. Yana da burin ya yi aure wata rana, yana da burin ya zauna da mace ɗaya har ƙarshen rayuwarsa. Sai dai kuma wannan buri ne da ba zai taɓa zama zahiri ba. For now, sai dai ya ga ana aure, ana haihuwa, and the cycle continues. Bai jima a tsaye ba, ya ga almajiran nan na fitowa daga can gefen kaka, robobinsu cike da kustaliye. Ya yi murmushi mai tsayi, daga can ƙasan ransa ya furta sunanta, Sahala. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.